Muna ba da haƙuri wa al'ummar jihar Bauchi irin wahala da mutane suka shiga saboda musamman ma na Federal Locus.
Nasara.
Ka ƙara shiri jarumi gwani ƙaura.
Allah ya amince ya yarda sai ƙaura.
Suna ka saka shallake su doka wurin Bauchi.
Adan tafiya waiwaye kuje ƙaura. Ga jirgin fito kililin zana buga kuje alalo.
Alalo alalo taɓa kaka kai ɗan yaro taɓa kaka.
Juya mu gani.
Taɓa kaka.
Ga jirgin fito kililin.
Kowa ya gani irin aikin da suke yi, biyan su ke da wuya, sun fara shimfiɗa kwalta. Kuma ina tabbatar muku mun zauna mun tantance da su, mun samu rahusa sosai a cikin wannan aiki, kuma za su gama shi cikin wata 3 insha Allah. Muna tabbatar da mutanen Bauchi ba za mu yi watsi da aikin da gwamnatin da ta shuɗe saboda muna so mu yi namu sabbi ba, amma za mu yi gyara. Kuma mun tabbatar muku cewa wato za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa ba a yi badagala an cuci mutanen Bauchi har abada ba. Wanda suka ci kuɗi a nan su ma ba za mu bar su ba. Kada kawai a ga cewa mun maida mun fara yin aikin amma mun san abin da yake ciki. Idan ba su zo sun yi ba saboda wani dalilansu ko sun ba da kuɗin su ma wani, to za mu kai su EFCC, kuma za mu soke mu sake ba da 'yan kwangila wanda za su iya mana aiki. Muna ba da haƙuri wa al'ummar jihar Bauchi irin wahala da mutane suka shiga saboda musamman ma na Federal Locus, irin wahala da suka sha, ƙura da suka sha, an ya zama hanya ya zama kaman ana buɗa musu ƙura suna kama da cutan fuka da wahala. To in Allah yarda ba wai mun yi don mu yi gwaninta ba ne, mun yi ne don mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu gode wa al'umman jihar Bauchi da suka ba mu dama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.